أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. A wannan YouTube zan ma ‘yan uwana musulmi wannan jawabi akan wannan hadisi na karanta daga cikin littafin Fa'iq fi Garibul Hadith na ɗaya daga cikin malamai na Al-Zamakhshari. Babban malami ne, an ƙulla masa sharri, an ce shi Mu'tazila ne. Ba shakka da malami ya tashi na cewa ga abin da Allah ya ce, za a ƙulla masa sharri. To Allah sauwaƙe. Wakila ba za ka yarda da shi ba don saboda baka taɓa jin shi ba. Ba malamin da ke karanta Garibul Hadith. Akwai malamai kamar guda biyar ko shida da suka yi rubutu a kan shi. Amma shin akwai kamannu? A cikin wannan hadisi na shafi 273, sifili na 1, ya ce Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya hana ƙona nawat wa an tuƙusa biha kamla. To, nawat dutse, wato abun ake kiran shi date, dabino. Kada ka lalata shi, ka bar shi yadda, kar ka taɓa shi. Kuma tuƙusa'a biha kamla, kwalkwata. Wato fadaha, kada ka ɓata ta, kada ka wulaƙanta ta. Ihraqaha bin nar, da wuta. Kada ka ɗauka ce za ka yanka shi. To, ina dalili? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana wannan. Ikraman lil nakhla, ikraman daraja, girmama itaciya, itacen dabino, ka girmama shi, ba wulakanci. Ƙila li'annaha makhluqa min fadlihi tinat Adam alaihi salam, min fadlatan tinatu Adam alaihi salam. Don saboda daga bayan an halitta Annabi Adam alaihi salam daga yamɓu, to sai Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta Ita wannan dutsen na dabino. ‘Yan uwana musulmi, mai tunanin zai shiga aljanna to ya tunani da wannan hadisi idan ka yarda da shi. Sai kuma ƙara cewa akrimu nakhala fa innaha ammatukum. Uwa kanwa ce ga ubanmu Adamu alaihi salam, ko kanwa ne ga ubanmu Adamu alaihi salam. Kuma ƙara cewa ni'ima amma lakum nakhala, itacen dabino. To ku diba ku ga wani abu wanda yake fa ba fa aiki ne ba wannan fa. Ba ibada ce ba wadda ita ce kullum ake gwada maku za a yi maku hisabi a kai. Hisabi fa na ayyuka daban yake. Kafin hisabin ayyuka akwai wa badalahum minallahi ma lam yakunu yahtasibu. Akwai wani abu wanda Allah subhanahu wata'ala zai maku hisabi a kai, ya gwada maku shi. Kai ka ɗauki wannan abun banza, ba wani abu ne ba. Ka ɗauki wannan abun zaɓen shugabanci, shugabanni, ka ce akwai ra'ayi. Alhali ko kana cikin cikin kafin bayan an naɗa, bayan an halitta Annabi Adamu alaihi salam, muna cikin cikinsa. Muka zo muka ɗauki yarjejeniya da Allah subhanahu wa ta'ala. Alastu bi rabbikum, ba ni ne rabbi, ba ni ne mai maku tarbiyya ba, ba ni ne mai gadin ku ba, ba ni ne shugaban ku ba, ba ni ne mai muku arziki ba? Muka ce bala, kai ne, gaskiya ne. Shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilu ko gafili. Ko kuma ku ce inna ma asharaka aba'una. Ai kuskure, shirki, rashin zaɓen shugabanni akan makarantarka, don Allah ne ya ba mu, ya koya mana yadda ake zaɓen shugabanni ta hanyar sauko da manzanni da annabawa. Makarantar shi ce, ba makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce ba. Wa kunna dhurriyyatin, a ƴaƴansu ne. Afa tuhlikuna? Ya za ka ce za ka mana kawo mana wahala da muke sha, Boko Haram, fetur ba ka iya saye, komi da komi ka tashi da safe ya ƙaru. Bima fa'alal mujrimi. Ya za ka mana haka Allah? To wallahi ku bi sannu. An ce al'ulama warathatul anbiya, malamai magadan annabawa. Bari ba ku wani labari. Na yi wa'azi a lokacin da aka buɗe masallacin tatar mai ta Kaduna Refinery. Ban gaya ma ubana ba, ban gaya ma ƙanin shi ba, ban gaya ma Abubakar Gumi ba, don ba ruwana da su. Abubakar Gumi ya je ya zauna kusa da ni, ko kallon shi ban yi ba. Don na shirya magana da zan yi ba tare da neman shawarar shi ba. Kullum zan yi wa'azi, in dai babba ne, Zan rubuta in kai mashi ya gyara mani don ban iya Hausa ba. Na yi maganan nan, an taru da yawa. Sai na yi ƙoƙari kada in gamu in haɗu da malam, amma ta bi na inda nake zuwa. Sai na ji ya ja rigata, sai ya ce na yi magana, magana babban magana. Ya gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala, bayan mutuwar shi akwai wanda zai faɗi gaskiya. Ya ce ya gode mani. General Hassan Usman Katsina shi ma ya je, ana gamawa sai ya tafi wajen ubana. Abokin wasa ne da ƙanin ubana. Sai je ce masu irin maganar tashi ta daban dariyar shi. Ba sauran Dr. Sani, kuma kira shi Dr. Sani, ku kira shi malam. Wallahi tun daga wannan lokacin Janar Hassan bai kira na doctor, sai dai ce malam. Duk ɗan uwana wanda ya je wurin shi zai ce ina Malam Sani. Idan ƙanin babana ya je zai ce ina malam. Zuwan shi na ƙarshe na rashin lafiya, ina tsammani ya dawo ko ran Alhamis ne ko ran Juma'a ya dawo daga Ingila. Ƙanin babana na zuwa sai ya ce ka gaya ma Malam Sani na dawo. To mu ba mu son kusantar masu manyan mutane. Shi na je ce ma ɗalibi ga abin da ya faru fa. Ya za mu yi mu je? Ba mu samu, ba ruwanmu da manyan mutane, gudunsu muke yi. Ya ce to shi kenan mu gani. Bayan mun ɗauki ɗan lokaci sai ranar da muka je. To akwai kunya. Muna zuwa sai ce ku zo, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo, duk wanda ke wurin ya manta shi. To shi duniya ku bi sannu da ita. Ga shi dai ɗan ƙaramin abu, dutsen dabino an hana ka ka wulaƙanta shi don saboda darajar Annabi Adamu alaihi salam. Manzon Allah ya ce amina mu ne. To don Allah don Annabi, ina wanda ya daraja manzon, ina wanda ya wulaƙanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ba irin wulakancin da aka ce Abdul Jabbar ya yi ba. A'a, ba wannan duk jahilci ne. Duk wani wanda ya gaya ma manzon Allah baƙar magana in yana da rai ba ruwansu. Suna cewa su Umar ibn Khattab, Rasulullahi ba mu izini, ba mu izini. Ba wanda taɓa yanke shari'a a kan muƙamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na shi mutum ne. Shari'a daban ta matsayin shi, shi mutum ne, da shari'a ta shi manzo ne aka aiko. To har wannan bambanci ba mu sani ba. Wai a kashe Abdul Jabbar, a ina za a kashe shi? To ku kai shi ɗakin, ku kai shi masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku kai ƙaran shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in kuna so a mashi hukunci. Wannan irin jahilci, ba mai iya magana. Dan Aminu Kano ya mutu? Ai da ya mutu akwai Ƙur'ani. Ya ce a karanta Ƙurɗubi. Menene Ƙurɗubi? Ahkamul Qur'an. Wa ke karantawa? Ƙurɗubi na sihili 5 ne. Becin na karanta, na karanta sai na ba da shi kyauta. Ba san inda yake ba wallahi yanzu. Ba san inda yake ba, don saboda an huce shi yanzu. Ba ku son shari'a. Ga siyasa ta zo, kowa launa alama qitalan lattaba'nahum. Haka za a mana? Haka za a mana? Ku hito mana ku shiga tare da mu NPRP. To wannan irin abin kunya na musulmai, sai girman kan banza, girman kan wofi. To dai gashi nan dai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma Aisha, babu wani zunubi wanda zaki ɗauka wai da wasa. Zunubi zunubi ne. Amma ga babban zunubi mun kasa mai da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama A duk ƙasashen musulmai. A'a, sai kuma mutum ya ɗan laifi ya faɗi wata magana, ana majahili hukunci. Ashe da ana majahili hukunci ko da an yi hukunci ko a Makka, da ana majahili hukunci da an yi hukunci a Misira. Amma ba a bar hukunci ba, an bar hukunci sai an sa shari'a a hankali a hankali a hankali a hankali a hankali a hankali. To me kuke so? To wallahi ku bi sannu. Shiga aljanna wallahi ba ƙaramin abu ne ba. Ɗan Ali ibn Abi Talib na uku, Muhammadu, na tsammani ya mutu shekara 98 ne ko 99, na manta lokacin da ya mutu, ko 100 da wani abu ne, ko 123 ne, ko 148. A bai kai haka nan ba. Ya ce in ban da ubansa Ali bai ga ɗan aljanna ba. To wallahi ku bi sannu, ku san abin da kuke yi cewa shiga aljanna ɗin nan taku, ku je ku auna da ayyukanku ku gani. Amma dai kan gaskiya fi sabilillahi, idan na maimaita abin da Muhammadu ya ce, to kar ku ga laifina. Gaskiya ga wannan hadisi, ba zai shiga aljanna. Kuna walakanta komi da komi. To assalamu alaikum.